A karo na biyu, Ibrahim Sinana ya ƙara caccakar Malam Baffa Hotoro bayan da ya yi wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ƙazafi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne yake ta trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan masana'antar Kannywood, wato Ibrahim Sinana. A yau ya fito inda ya ƙara caccakar wannan malamin ɗan izalan nan, wato Malam Baffa Hotoro. Bayan da dai Malam Baffa Hotoro ya faɗi wasu munanan kalamai akan wannan shahararren shehin nan wanda Allah ya masa rasuwa a kwanakin baya, wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda akan hakan ne dai a yanzu Ibrahim Sinana ya fito yake kira ga hukumar gwamnatin jihar Kano da a ƙwamushe wannan malami bisa wannan ƙazafi da yake wannan shahararren malami. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na sake dawowa kashi na biyu. Na ji wannan matashi Official Zaki kana cewa an human right, ban gane maganganun ba. Wai akan Baffa Hotoro da ya fito ya yi maganganu, human rights sun ce ya janye kalamansa kuma ya bada haƙuri, shikenan. To wannan ai ba shine abin yi ba. Duk wani iya shege da zaka ga yana faruwa, wallahi tallahi laifin gwamnati ne. Laifin gwamnati ne wallahi. Duk wannan surutan da soki burutsu da wasu malamai wanda 'yan zafin kai suke faɗa na cikin, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su isa a Nijar ba. Kuma makociyar mu Nijar, yadda take da matakai wanda suke bin doka da oda, ba su hana kai wa'azi ba, amma banda cin mutuncin 'yan uwan juna. Ɗan ɗariƙa ba zai ci mutuncin ɗan izala ba, ɗan izala ba zai ci mutuncin ɗan ɗariƙa ba. To akan me za mu ringa komawa baya kullum? Muna komawa baya, muna komawa baya ne. Mun raina doka da oda. Yanzu wannan malamin mara tunani Baffa Hotoro da yayi wannan surutan, ku fa iya tuna fa, ba fa dadewa aka ba, tun wannan a Sheikh Dahiru Usman Bauchi na da rai da ya mai wani irin zagi, aka kamo shi aka kai shi SS, aka nuna shi gashi ba hula yana bada haƙuri, yace ba zai kara ba. Yana mutuwa kuma ya fito da wannan magana. Me ya kamata a yi ta yadda zaka san dokokin Najeriya an raina su? Ai ba sai mu mutane mun fita mun ce ga yanda za a yi ba. Tunda ya sa hannu ya ce ba zai kara ba, ya fito kuma ya yi wannan, ya daɗa yin wannan iskancin. Su SS ɗin da suke da wannan record ɗin su ya kamata su zo su kama shi su tuhume shi, ba ma sai mutane sun zo ba. Tunda ya kaga, it means ya rena doka kenan, ya rena doka. Amma ana cewa wai ya zo ya wai janye kalamansa ya bada haƙuri, shikenan mutum sai ya zo ya ma iskanci, ya fito makafar sada labaran nan, wannan TikTok ɗin, ya zage ka, ya ci mutuncinka. Da an kama shi sai a nuno shi ya zo yana cewa a ka yi haƙuri, ban yi haka dan in ci mutuncinka ba ne, waye waye waye. Shikenan magana ta shige, ba wani hukunci da za a tsaurar, ba za a kafa doka ba. Za mu daɗe fa, wallahi ba mu waye ba, wallahi za mu daɗe. Duk inda ka zo, wallahi duk inda ka zo a duniya, ka zo Najeriya, komai ake yi sai kaga overacting ɗinsa. Wannan wahabiyancin da ake yi, idan ka je Saudiya ba irin na Najeriya suke ba. Ka zo ka gani yadda nasu yake a natse, amma in ka zo Najeriya sai kaga overacting ɗinsa. Wa suke zagi? Su kansu iyayen gidan nasu. Amma a Najeriya ka zo ka gani yanzu a idan duniya, a Turai, ka ji yadda musulmai suke, ka ji yadda musulunci yake samun karuwa, ake musulunta 100% yadda musulunci yake samun karuwa. Amma a Najeriya fa, a Najeriya fa, ina, babu wannan. Yaushe rabon da ka ji wani an ce ya fito daga wani waje ya zo ya musulunta? Sakamakon irin cin mutuncin juna da muke yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ya kawo mana addinin musuluncin ma ba daga mai kafa ba. A addinin nan ma ba mu daga mai kafa ba. Ta yaya? Ta yaya? Yanzu ran nan, billahi lazi, wanne naje yana faɗa, Yace shi yana so ya shiga musulunci. To amma an ce annabin ku shi ya kawo musulunci duniya. To amma nan gashi ana ta faɗa, ana ta faɗa, ana ta rigima, ana cewa iyayensa suna wuta. Kuma mu duk kowa tsoro yake kada ya shiga wuta. Ya mutumin da bai iya taimakon iyayensa daga wuta ba, kuma kai zai taimake ka? An san in so so ne, duk duniya ya fi son iyayensa. To me za ku gaya mana? Kun zo kuna ta tona mana, kuna ta yin abin da bai dace ba, kuna ta faɗakar da mutane abin da bai dace ba, wanda babu wani ilimi da za a ɗauka a cikinsa. Kuna ɗauko ruɓaɓɓen hadisai kuna gaya wa mutane. Daga zagin wannan da kafirta wannan ɗan wuta, sai ka ce addinin musuluncin na kutumar ubanku ne. Yanda kuka san, ku yi haƙuri na yanda kuka san addinin musulunci kuka kawo shi. Daga wannan ya ci ya ƙoshi ya sha ƴan wiwinsa, wani ma ɗan iska a ruwan butan nan burkutu ya zuba kawai ya zo ya sha, ya zo ringa cewa wannan kafiri ne, wannan ɗan iska ne. Kowa sai ka kafirta saboda kawai ga kai ga wanda aka ƙirƙiri addinin musulunci a ɗakin uwarka. Ba mu da wata sa'ida, ƴaƴanmu sun taso babu respect, yaro zai iya kafa kyamara ya zagi kowanne malami. To yanzu irin su Baffa Hotoro suna irin wannan shirman, ana ɗaga musu kafa. Ta yaya kwaman Nijar in ka je baka saka irin wannan ba? Na rantse da Allah, yau da a ce Nijar ita take da arzikin da Najeriya yake da shi, idan ba da ci gaban da Nijar za ta samu sai ya fi na Najeriya a yanzu ba, Allah ya tsina. Saboda su suna bin doka da oda, ba malamin da isa ya zage ka. Saboda rashin gaskiya, ka duba yadda Musussuka ya taso yana bayani, yana faɗakar da mutane, yana wayar da mutane, aka yi wuta su masu su wanda suka ƙirƙiri zagin a cikin addini a Najeriya, wai kuma saboda ba su da kunya su suke kai shi ƙara. Wai yana nema ta da fitina. Ta ina zai tada fitina? Ta ina Masussuka zai tada fitina? Yana kwantar da fitina. Akwai fitinannu irin ku wanda ba ka tsoron Allah, ba kwa tsoron Allah, ba kwa tsoron abin da zai biyo baya. Ku dai kuɗi ne kawai a gaban ku, buni buni kawai. Da mutum ya yi any slightly mistake, ba za a kira, sai dai a ce mai kafiri ne. Saboda ku kuka kawo musuluncin Najeriya, ku kuka kawo shi Najeriya. Yan Tijjaniyan da yan ɗariƙun da kuke renawa, da yan Tijjaniyan da yan ɗariƙun da kuke renawa, wallahi da ba don su ba da yanzu ba musulmai ba ne ku. Wallahi ka je ka tambayi kowa tarihi. Amma yanzu kowanne shege da ya ci ya ƙoshi, ya je University of Madina, university da ba zai samu aiki a ko ina ba, sai dai ya zo ya kafa lasifika a ƙofar gidansa yana zagin mutane. Sai su kawai su zo suna ta zagin malaman sauran da suka wayar da su, suka nuna musu Allah, suka nuna musu manzo Allah. To ta yaya za a yanzu da wani irin baki za mu gaya wa mutanen da ba musulmai ba mu ce ga yanda za su shigo musulunci? Kullum an daina fatawar yanda za a shirya, yanda za a jawo mutum ya shiga musulunci, sai dai fatawar da za a nuna annabi ba kowa ba ne. Astaghfirullah. In an ce muku baki annabi, ku fito kuna kumfar baki, bayan kuma haka ne, bayan haka ne iyayen annabi na wuta. To me za mu me ake koyarwa da wannan abin? Menene manufar koyar da wannan abin? Astaghfirullah. Annabi yana tsaye da yana fitsari akan wata bola tsaye. Menene to me ake so mu gane a wannan abin? Tsinannu marasa ƙauna Allah. Duk wanda baya ƙauna annabi, duk mai yi wa annabi sharri, Allah ya tsine mai albarka. Yan iska, Allah ya sa ku yi mummunan ƙarshe irin su Baffa Hotoro. Amma hukuma, saboda ba kuma mai da hukumar Najeriya ta mai da kanta wata useless. Yanzu ka duba irin su, mutum ya fito karara yana ba da haƙuri, kuma ya sake maimaitawa, wai kuma hukuma ku rabu da shi. Billahi lazi la ilaha illa huwa, gwamnatin Kano, idan ba ku ɗauki mataki akan irin wannan malaman ba, idan ba ku ɗauki mataki a kowace kan ɗari mabiya ba, ba ku hana wa'azi ba, amma ba magana cin mutunci kamar yadda Nijar suka yi kwanan nan. Wani ya so ya irin wannan, amma yana magarkaba dan uwansa, ba malami ba, kowaye shi, yana magarkaba a Nijar ɗin nan. Wani tsinanne ma daga Najeriya ya so ya sa musu baki, suka taka mai burki, saboda su a Najeriya ba sa bin doka da oda. Kuma ƙarya ne, nobody above the law.
Babu wanda ya sai ce ya fi ƙarfin doka, sai dai gwamnati ta rabu da kai ta waiwaye ka. Irin su Baffa Hotoro, gwamnatin kun kama su, me za a yi? Ba wani abu da za a yi. Amma mu ne yan gwagwarmaya da za mu ce ba mu yadda ba. To mu me za mu yi? Mu da muke son a kawo zaman lafiya, kullum hankalin mu a ɗarɗare ke. Wannan malami da ya ɗauko ya dai tsine a wannan, wannan ya dai tsine a wannan. Su waye suka fara tsine wa 'yan ɗariƙun? Ba 'yan Izala ba ne? Daga shigowar su suka fara kafirta 'yan ɗariƙu. Su suka fara, billahi lazi la ilaha illa huwa, su suka fara tsine wa 'yan ɗariƙu. Shehu Ibrahim Nyass, inda zagi yana fitowa ana ganin sa karara, da billahi lazi zagin 'yan Izala ma ba za ka iya ganin rawanin Inyas ba, inda zagi yana fitowa ana ganin sa. Kullum a cikin zagi yake, babu wanda zai yi, kullum a cikin zagi yake don su samu followers. Ai kafiri, waye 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 waye. Kuma an yi abu sai a ringa cewa wai wai ana wani wannan wani wannan babban malami ya mutu, wannan tsinan nan ya fito yana zagin sa, kuma wai gwamnati kun rabu da shi, ba za a ɗauki wani mataki ba. This is a mistake. That is why kake ganin kowa yana jin sa above the law ne, shi ba zai iya sauraron kowace gwamnati ba, saboda sun rena ku, sun rena gwamnatin. Allah ka samu dace. Amma gwamnati ki tashi tsaye akan irin wannan shirman, in ba haka ba za a samu hatsaniyar da ba za a taɓa sawo.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Ibrahim Sinana ya ƙara caccakar Malam Baffa Hotoro bayan da ya yi wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ƙazafi. Inda dai akan haka ne dai rikici fa ya ɓarke, inda har ta kai ta kawo Ibrahim Sinana yake kira ga hukumar gwamnatin jihar Kano da ta zo ta ƙwamushe wannan bawan Allah bisa fa wannan ƙazafi da yake yi wa shugaban 'yan Tijjaniya gaba ɗaya na duk duniya gaba ɗaya. Inda dai akan hakan ne dai wasu 'yan comment section suke goyon bayan Ibrahim Sinana bisa wannan kalamai da yi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,